Uban turanci nasara uku sai ɗan baiwa, addu'ar da muke yi, ya Allah ka dada mana Kauran Bauchi.
Na Lami uban turanci, nasara uku sai ɗan baiwa, addu'ar da muke
Ba gaskiya wannan abin takaici ne da ni da takwarana gwamnan Gombe kullum muna haɗa kai, muna haɗa gwiwa, an bar mu cikin tagumi da zulumi da ɓacin rai, inda hanyar nan aka mai da shi kamar ba komai ba. Kuma hanyar Bauchi zuwa Gombe ita ce babban hanya wanda ta haɗa arewa maso yamma, arewa maso tsakiya, arewa maso gabas da sauran wurare na Najeriya. Idan mutum ya fito Enugu ko Kalaba, nan zai bi. To kuma wannan hanya hanya ne da ake ɗiban kayan abinci kuma ake hada-hadan kasuwanci daga Kano da sauransu. To amma abin alaƙaƙai shine an bar mu da hanyar nan ba har ya mutu. Yanzu dan gyara da ake yi na cika ramuka da sauransu, kamar yadda dan kwangila da gwamnatin tarayya suka kawo shekara 4 kenan, ya ce ba zai yiwu ba, hanyar nan yankewa yake don ya gaji. To muna kiran gwamnatin tarayya a su yi ƙoƙari da Allah a sake ba da kwangilan wannan hanya don a samu walwala wa mutanen Najeriya, ba kawai mutanen Bauchi da Gombe ba, mutanen Najeriya gaba ɗaya. Dan kwangilan ya ce zai gama ɗan gyara da zai yi tunda babban kamfani ne cikin kwana 3. Allah sa ya haka. Mu kuma gwamnati na jihar Bauchi za mu ba su gudunmawa ta kowane hanya mu ga cewa wannan hanya bai kuke ba cikin sati, saboda zai taɓa tattalin arzikinmu da walwala da kuma tsaro da muke fama da shi a wannan sashi.